Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam, kamar yadda na faɗa a farko, shin me ake kira dabino?
To, dabino dai wani kalan abinci ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu albarka, kuma masana na ƙoƙarin nuna cewa wato asalin shi daga Iraki ne.
Na'am.
Kuma ka san Iraki ta yanzu tana da alaƙa da Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am.
Kuma shi dabino ga ci wani ne daga cikin 'ya'yan itace wanda yake yana da zaƙi, a wani lokaci yana da barci, sannan kuma ana iya ci ne shi ɗaya a rayuwa.
Na'am.
Kuma mafi yawa abincin kowa ne, ma'ana mutum na ci, dabbobi na iya ci. Sannan ko cikin mutane ba su kasafai aka samu masu lafiyar da aka ce aka su ci dabino.
Na'am.
Kuma kowa masu irin ciwon ga na diabetes ba a hana su cin dabino. Sannan in ka koma wajen masu kula da abinci waɗanda da turanci ake ce musu nutritionist, za su yi maka bayanin irin abin da ya haɗa cikin shi na protein da abin da ya haɗa ciki na vitamin C da abin da ya haɗa ciki na sinadarai da yawa dai masu amfani ga jikin musulmi. Yana da matsayi domin Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani kusan sau 22. Sannan kuma tarihin musulunci bai kammaluwa ba tare da dabino ba. Don misali, an sunanta yanka yaro in za a yi mai tahni'a ɗin nan, a tattauna dabino a sa mai cikin bakin shi lokacin da aka yi mai huɗuba. Kaga kuma an sunanta mana in muka yi azumi, in za mu buɗe baki, mu buɗe baki da dabino. Bayan haka kuma abubuwa da yawa ya danganta ga wasu ƙabilu zuwa wasu ƙabilu. Wasu na wanda shi kan matsayin goro, maimakon a yi goro gar aka rabawa, wato sai a saka shi. Kuma suna ganin rashin lafiyoyi daban-daban idan kana fama da su, in kana cin dabino zai maka sauƙi. Kuma hadisin da nuna idan mutum ya ci dabino guda bakwai ga wannan rana, Allah zai tsare shi daga makircin masu makirci da masu kandun baka. Kaga idan kuma aka zo wajen abinci, za ka zo yanzu abin ya koma abincin kowa. Larabawa na ci, Turawa na ci, Asiyawa na ci, Afirkawa na ci, da sauran jama'a. Kuma ana iya a yi lemonsa na kwalba, kuma ana iya a yi amfani da shi wajen magunguna waɗanda na da pharmaceutical kamfuna suke amfani da shi.
Ma'ana akan sarrafa shi daidai zamani.
Ana kan sarrafa shi, ana iya jam da shi wanda aka shafa a ci burodi. Sannan kuma ana iya amfani da shi ta hanyoyi dai da dama, na ya danganta ga ƙwarewar mutane ko ga al'adar mutane, saboda ana maɗi ne, ana iya maɗi, misali maɗin dabino. Sannan kuma shi dabinon nan ya kasance can ga tarihi za ka ji wata rana an ce wasu in suna tafiya shi a guzurinsu, saboda yana daɗewa yana riƙe ciki. To har dai aka gama shi da madara, a ci dabino a sha madara, sai ka ga ya riƙa ma mutum kuma yana ba shi lafiya. Kuma wannan dabino, bayan waɗanga hanyoyi da aka sarrafa shi na al'ada, akwai kuma hanyoyi na zamani. Domin a lokacin da ya fito ya yi ɗa, ɗan ya balaga, to bai nuna ba, amma ya riƙa, sannan kuma zai bai bushe ba. To tsakanin balagan nan da ɗan ya yi, da riƙar da ya yi, da bushewar da ya yi, ana iya sarrafa shi ta hanyoyi da yawa. Ana iya cin shi a matsayin ruɓaɓ. Kuma ruɓaɓ ɗin nan kaga lokacin da Maryam alaihi salam ko Annabi Isa, in ka karanta suratul Maryam, da ta zo wannan naƙuda ta kama ta, kaga ai Ubangiji ya ce a wannan lokacin da mala'ika Jibrilu ke mata magana, san take bayanin irin wannan halin da take ciki, cewa da mata mutu. To a lokacin da naƙudar ta zo za a yi Annabi Isa alaihi salam ta haife shi, kaga yunwa ta shigo, saboda in mace ta haihu tana buƙatar taimako, inda an haihu lahiya lau, na abin da zai mai jinin da ta yi zuba, da kuma kaga cikin da girma gare yanzu ya sauka, kaga abubuwa dai da yawa za su taso. Kaga Ubangiji ya ce ta riƙa wannan abin nan na dabino, ta girgiza shi, zai saukan mata ruɓab. To wannan ruɓab ɗin shi na hawan da zaka ga Shi ya riƙa, shi bai bushe ba, amma shi ya nuna. To magani gare shi mai yawa ciki ne, kuma amfani gare shi ga jiki. In ka ci dabino, duk abin da ka ci cikin dabino amfani gare shi ga jikinka. To saboda haka shi ta riƙa kuma shi ta ci, shi ne ake cewa ruɓa. To sannan bayan wannan kaga in ya bushe kuma kana iya amfani da shi, kuma in za ka iya tahiya da shi ko za ka aje, kuma ana suga ne. Kamar yanzu kaga ana iya suga da dabino. Irin mutumin da adda matsalar diabetes sai ya rinka ɗiban garin sugan nan, garin dabino nan yana sa. Mun ka je ofis ina gwadawa. Ina da shi yanzu haka cikin ofis kala kala. Akwai gari ne mai gurori gurori, akwai kuma gari ne mai lukui lukui, wanda duka ka so sai ka yi amfani da shi kuma insha Allah ga daɗi ga lafiya.
To ranka ya daɗe, Ban katse ka ba, shi dabino ya ake shuka shi ko da shi ne ya rayu har a yi dabino?
To dabino gaskiya wajen tu'ammalin shuka shi yana da wahala kuma yana buƙatar haƙuri. Ka san shi duk da rayuwa ta da ta'ammuli da shi sai ka gama da haƙuri. Dan shi ma kamar mutum yake. Kuma kamar yadda ka san nake ta ce ma tarihi ne da musulunci, ai da masallacin Annabi bisa da dabino yake huɗu ba. Da sahabbai suka gina mai wani mumbari da dabali, ya je can shi huɗu sai wannan dabino ya aza kuka. Sai da Annabi sun suma ya dawo gurin shi ya ba rungume shi ya ba shi haƙuri. Sannan ya ci gaba da aikin da yake. To kaga shi wannan dabinon na daidai gurtsu ne, ana samun dabino ta hanya guda biyu. Akwai abin da ake cewa shoƙa gurtsun dabino, wannan ɗan na dabino ka shuka shi, amma in ka shuka shi sai ka yi hankuri, yana buƙatar temperature wadda adda ɗan zafi-zafi, baya buƙatar sanyi ƙwarai, irin dai temperature ɗin kawai da kai gum, sannan kuma za ta ba shi dama tare da ruwa wanda za a soke. Akwai hanyoyi da yawa. Kana iya yanzu ba gashi an yi ruwan sama ba jiya, kana iya ɗauka ta ka shuka zai hito.
Ma'ana tsaye ake soka shi ko kwan tsoge shi aka To tsaye aka soka shi ko da shi?
Amma zai ɗau lokaci, amma zai ɗau lokaci. Amma kana iya ka ɗauke shi ka tara cikin wani wuri ko wani makai haka, ko wani kasko, ko wani abu dai wanda ka tanada wanda zai iya ɗan ba da wannan kamar ɗan gungun irin na kici-kici, irin na kicin haka.
Zafi zafi.
Ka gane ai, ka san duk gidanka in ka shiga kicin, in ka shiga yana da tashi, saboda nan ake hasa wuta, nashi yanayi.
Yanayi.
To in ya samu irin wannan yanayi, to zai kumburo. In ya kumburo sai ya zan ka raba shi da ruwa, amma akwai damshi. Sai ya sako. Ka san duk abin da zai fara hitowa zai buɗe ne shi sako cini. In ya sako cini ne, to ya nuna kuma da nan kaga tunda baka riga ka sa cikin ƙasa ba, to za ka yi mai wuri irin wanga da baka ga mun yanzu ga suna na leda ko ɗan kwano ko inda kake son ka saka shi ɗin, kamar ka ɗauko shi ma babu ma leda, sun haka ka kai shi direct ka sa. To sai ka tara ƙasa wadda adda taki-taki da damshi-damshi da ɗan taibe-taibe haka, ba dai rairai ba haka zalla, ka gane? To sai ka sa shi. Shi in za ka sa shi, saɓani yanzu ga naka tunani kawai za ka sa shi ne ya kalli sama, wannan gurtsun da ya hito wannan sai ya ta shi notar da shi za ka yi, ka sako gurtsun sama.
Shi wannan
In ya tashi hita zai buɗe ke ta wannan kwalwar, sai ya jiwa da ita. In ya ture ta gefe guda, to shi ko sai abin gane shi hito guda. In mun ka tuni yanzu zan nuna maka waɗanda guda hito da waɗanda yanzu za su fara sakin shi zama harshe harshe. Yana girma yana kawo. Sannan shi komi na shi sai kai hankali. Yanzu in ka ɗauko masara ko wake da ka sa su yau, gobe, jibi in ka to kai a cikin shi ba haka ne shi ba. Yana da dormancy, abin da suka ce ma dormancy da turanci, sai an ɗan bashi lokaci, ya ɗau ɗan lokaci sannan ya fashe. Sannan kuma in ka sa shi ma, shi ba kamar yanzu masara ta ba ka sa shi ko gero ko dawa zulum zulum gulum ko ta Makka, ba haka ba ne. In ka sa shi sai ka yi hankali, kaɗan zai taya, kaɗan zai taya, kaɗan zai taya, kaɗan zai taya, har shi kai inda ya kamata ya kai.
Ma'ana dai lele yake so.
Gaskiya lele ya kaso. Yanzu misali kaga tun cikin watan 2 mun sau dabino da Ingila, amma har yanzu bai kawo nan ba, saboda da Ingila an ɗauko shi sai an kai shi Nijar, Nijar sai an aje shi an yi kalca ɗin. Ma'ana dai yanzu inda hutar sheka, idan kana son dabino ka ɗaukai ka je gona ka shuka, to wurin reno ne kana buƙatar wata 11, wata 11.
Na'am.
So amma kaga amma hanya ta farko kenan. Akwai hanya ta biyu. Abin da ake ce ma hanyar nan ta biyu shine tissue culture. Daga jikin shi in namiji ko daga cikin shi in mace na, akwai yadda za a haɗa wasu sinadari sai ya tsiro, sai a yanko shi, sai a zo a rarraba shi, sai a sa shi cikin wani yanayi wanda zai taimakawa a sai ya bulle. To in namiji na kai yanko, in kai tissue culture, in guda 1000 ka hisuwa, duk maza ne. In mace kai yanko, in guda 1000 ka hisuwa, duk mace ta. Saboda ita ma wata hanya ce ta wannan. So akwai hanyar ka sa shi cikin nazire ka ɗauko shi ka shuka. Akwai hanyar ta ka sa shi kai tsaye ya yi. Akwai hanyar ta tissue culture ka shuka shi. Allah akalla waɗanga guda uku. Alhamdulillah suna nan ana ta bakin ƙoƙari a kansu.
To daga wannan zango sai zuwa yau.
To daga nan in Allah ya baka iko ka samu ya hito ka yi nasara ya hidda wannan kunne guda, to sai ka ci gaba da lele ne. Idan ka yi mai inda aka ce manasiri ka aje shi wurin wucin gadi kayan ka kai ka sa shi, to kana ba shi wajen wata 11. To wata 11 akalla ya saki harussa uku, kuma ya fara yin sayu, sannan ya fara gangar turke ne ta fara bayyana.
Ma'ana gaba kenan.
Eh, gaba turkin nashi haka ya kawo, ana iya ce mai misali Trump da turanci, ya fara saka inda zai tsaye shi rayu. To daga nan kuma sai ka ɗauke shi kai shi inda za ka shuka. To ga yanzu da in kai irin wannan, to yana yiwuwa wannan dabinon kai da ci ne sai bayan shekara 10 ko 12 ko 15. Amma yanzu bisa ga bincike da yanayi da abubuwan sun shigo irin na ban ruwa da yawan ruwa da ƙasa da kuma yadda kasancewar rana, abubuwa an samu dai canje-canje.
Sun sauya.
To yanzu dabino in ka hito da shi bayan wannan wata 11 ko shekara ɗaya ana lele ne.
Na'am.
To in ka zo ka sa shi, akwai wanda in an ka shekara 2 zai fara maka fure, akwai wanda in sai an ka shekara 3 zai fara maka fure, akwai wanda sai an kai shekara 4 zai fara maka fure. Amma mai yawancin dabino yanzu ko wani iri na kasa, in dai ba waɗancan na can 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 da ba ka saka, to insha Allah da zarar ya fara kai shekara 7 zai fara maka 'ya'ya, 8 'ya'ya, 9 'ya'ya, 10, to ya isa balaga, wadda daga nan ne zai fara baka 'ya'yan kishi waɗanda kana iya cire reshe a gare shi, kana iya cire buhu 2 ko buhu 1 mai 50 kilo, mai 50 kilo.
Na'am.
To daga sannan kuma daɗa zai fara tafiya, kuma zai iya shekara 50 suna baka irin waɗannan 'ya'ya.
Ma'ana zai fara shekaru 50 ba.
Bai zauna, bai huta ba, bai huta ba. Shekara 50 shi baka na damina, shi baka na rani. In mutum ofis ɗina zan gwada maka 'ya'yan damina, kuma zan gwada maka 'ya'yan rani da dabinon Garko Farm yayi nan, da wanda Magatakarda Farm yayi nan, sannan kuma da namu ma cikin gidan wanda mun ka shuka da hannuna, mun ka shuka shi nan zaman mu cikin gidan duk gashi ba a wuce shekara 3 ba yayi ɗaya. Ina kai ka gani yanzu kai ne.
Har yanzu dai na so in ji kashe-kashensa domin na ga wani zulbu-zulbu gare wani baki, wani ja, wani
Dabino yana da a'a da gani gani ga ka yanzu duk 'yan Sokoto muke, amma muna da bambanci.
Na'am.
Sannan kuma in ka ɗauko ba Bahillace ga Babarbare ga Bararoji ga Bawangare ga Ba'adare, a duk akwai bambanci.
Ga sunan dai, ga sunan dai.
To yadda ka ga wannan dabino irin kala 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 ta dabino ta hida.
Kala
Awo, ta hida. Ka bincika ka gani ta hida. Sai dai kai wani a gare ku, wani iso wurin ku. Don kamar yanzu dawa, akwai ƙaura, akwai ƴar dange, akwai zabuwa, akwai jan jari, akwai mace da kunya.
jan jari, akwai jan jari, akwai
Ga suna dai kowa da kowane gari da yawa nashi suna. Shinkafa ma in ka duba akwai dogo dogo, akwai gunto gunto, akwai mai ɗan kwaɗi waɗi. Kamar mu ma mutane cikin mu akwai dogo, akwai mai ɗan kabri, mai ɗan waɗi waɗi. Akwai wani haɗin
An mai wannan a zo ga zaƙi ko sarrafawa don magani ko wani abu a ciki
ha cikin dabino ma akwai wanda aka ce masa sukkar, saboda tsananin zaƙi ne mai aka ce mai sukkar.
suka.
Sukkar sun kai mai suna can sukkar, don da sun mai suna larabci yana in ka wani gari kamar yanzu ka je Thailand ko ka je misali irin su China, ba hakan suka ce mai ba, amma su dai Laraba abin suka ce mai sukkar.
Saboda su ko Larabawa suna da damar su ga kowane irin dabino duniya saboda aikin hajji. Ka gane? Saboda aikin hajji duk inda akwai dabino ana iya kawo shi. Don haka dabinon da baka taba gani ba, baka taba ci ba, za ka haɗu da shi maka. Sannan suna sarrafa shi kala kala, su gama shi da gyaɗa, su gama shi da mi, su gama shi da, kaga akwai wanda aka ce ma deglet, kaga akwai wanda aka ce ma albino, kaga akwai wanda aka ce ma ajuwa. Ajuwa shi kaga ma addu'a gare ina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wata ya Madina sun yake ci ajuwan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai barhi, sannan akwai aka ce majud. Sannan nan ma Najeriya ita hukumar da ke kula da harkar haɓaka noman dabino da kwakwan manja ta yi kala uku, abin suka ce ma NIPO Hybrid 1, NIPO Hybrid 2, NIPO Hybrid 3, duk akwai shi. Sannan yanzu in ka tai can wurin masu saye, wasu ce maka wanga ɗan Agadas, wanga su ce maka ɗan Mali misali. To kaga duk sunaye gare da yawa da yawa. Kuma in mun ka tai ofis zan gwada maka, in mun ka ɗauko za ka ga wanga ɗan kabri, za ka ga wanga ɗan tsawo, za ka ga wanga ko a'a, za ka iya ganin kala-kala ta shi wannan dabino. Mu ma yanzu nan gaba in mun ƙara ilimi, yana yiwa mai barbarar wani dabino da wani dabino su haihi wani kalar dabino. Ko baka sana haka nan ba? Muna iya barbara yanzu mu ɗauko barke mu yi barbara te da daglet, ko mu yi barbara te da majur, za su haifar da wani abu, shi ba barki ba, shi ba majur ba, ko yana da wasu ɗabi'u na halitta da ya kama da barki, kuma yana da wasu ɗabi'u na halitta da ya kama da majur. Don haka ko ku ka ɗauko abin nan dagletun nur, ka zo misali ka haɗa da a ce albino, kaga sai a samu ɗan ɗan shi jajajajaja, wanga kuma ƙasa ƙasa. Don haka abin da haka yake, saboda kamar mutane ne.
Mai kallo zai so ka fassara wannan barbara kamar a cikin
Abin da a barbara, a to bari mu yi kada ta yanzu. Misali kaga in Balarabe ya auri baƙar fata, ko ai kaga yana yau a haihi ɗa shi ba wari ba sosai, shi ba baki ba sosai, a haifai wankan darza. Saboda mi? Yana da jinin Balarabe fari, yana da jinin ɗan Afirka baƙar fata. To shi ne ita ce barbara. To ko su dabino ai suna barbara waɗanda da kake yadda tsuntsaye ka barbara su haihu, shi ma wanga da ka gani barbara suka su haihu. Shi bai koya barbara da kai ne sai an taimake da kai barbara, wanda ka sai an taimake raƙumi wurin barbara. Nagge na iya barbara, tunkiya na iya barbara.
Kamar ya aka taimaka mai?
Za mu kai idan mace ta yi hure, to namiji ya yi hure, namiji na rigan fara hure. Ko in namiji ya yi hure, kaga kaman ya yi in aziki. Idan aka ga huren nan ya yi sosai ya hito, sai a yanke shi. In an ka yanke shi sai a shanya. Ka gani? Sai a jira macen. Da macen ita ko ta hido da nata hure, sai a je a twale marhin nata, sai a ɗauko garin shi wanga namijin da an ka aji, sai a zo a aza mata a ɗarme su, ko a yayyafa mata shi an mai sai hoda, a barbaɗa, a barbaɗa, a barbaɗa, a barbaɗa, a barbaɗa, inda kowace mahaifan macen take, sai a samu ciwon ga namijin ya hau wurin. To in ya hau, to sai ya zan wannan ɗan da za a haihuwa, za a yi ɗa ƙato mai lahiya. In ba kai mai haka nan ba, ɗa ɗan cino zai haihuwa, kuma kullum ka zo sai ka iske shi ƙasa. Abin ga da aka ce ma abortion. Ko mu mutane ba muna abortion ba? Ehe, muna abortion. Sannan kuma ai kaga masara, in masara ba ta samu barbara ƙwarai ba, in an kai maka da goyonta, sai ka ga wanga layi da masara, wanga layi babu ɗayan masara, wanga ya yi ɗan cinini, wanga ya yi ƙato.
Wato in dai ana, na wance ka, wato in dai ana son a ci amfanin dabino lokacin da ya samar da wurin da shi namijin ya yi, aka aje aka ɗauki lokaci kuma yadda ka faɗa. Na macen ya hito, sannan sai an kakkaɓa na, sannan aka samu ƴaƴan kirki kuma waɗanda za a yi amfani da su gaba.
Tabbas, ka ji ta garan kuma ai a matsayinka na musulmi da ni, Ai mun san hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen Madina ko ba su yi kilini ba, a dabino suna iya haihu, kuma dabino ya haihu. Amma sai bai yi musu wadda sun ka saba samu ba. Suka Annabi sun saba sai ce ai ku ne mahi sani da duniyar ku, don haka ku je ku yi wadda kun ka saba. Yawa, don haka shi dabino gaskiya ana taimaka mishi ga wannan barbara. Yanzu dabinan da muka iske nan su gidan garkuwa, gidan magatakarda Alu, sanata koma gabna, da dai sauran wurare, duk wanda ba a wakilini zubewa suka in mun tafi su ce ba a gane ɗiyan wannan dabino, zubewa suka ko an yi ruwa ba su wani ce ku ban mu, ku ba mu dama, suka ku ba mu dama. Yau zan gwada maka abin da muka ɗebo gidan magatakarda da muka yi barbara ta yi, muka yi wannan kilini. To ina tabbatar maka yanzu dai icce biyu mun ka ɗebo can gidan magatakarda, kowane ya ba mu 100 kg da ƙari na dabino. Har zan gwada ma yau ka gani da idon ka ka gani, ba wai ba labari na bai.
To kamin mu je Bari mu koma ga gona Tureta ake kan kai ta dabino wadda tana da gona da yawa. Shi na izinin amfanin shi wannan dabino an kai ga ci?
A'a, domin duk ƴaƴan da ya ƴaƴa ne haka dai, ka san ko ga gona in abu na girma sai ka iske wani ya fi wani. Yanzu in kaza ta haihuwa maka ɗiya, kana kallo wani bi sai ka kazar wanga ya zan ɗan ƙarami, wanga ya zan matashi, wanga ya zan ƙato kamar shi ababansu, amma duk wasu guda kuma duk lokaci guda an haƙe su. To haka nan muke da su gona tsamiya, akwai wanda ya ɗan girma, wanda har yanzu yana nan muna fitar da za mu taimake shi ya girma, kuma in Allah ya yarda ita wannan gona tana cikin shekarar ta uku. Muna sa ran mu fara ɗiba amfanin gonar ta zuwa shekara ta 7, saboda can tsamiya ita mun sha wahala gare ta, kuma wurin rai ne bai yi yawa ba sosai. Awon da mun kai mishi yanzu da ana amfani da shi sai muka ga amfanin sinadarin da a cikin shi wannan a ƙasar ta tsamiya ba ta kai yadda mun ka ƙauna ta ba. Don haka ya shi ya yawa ciki, don haka muna ta ƙoƙarin sa taki, muna ta ƙoƙarin sa taki mun ga wanda za a yi, Allah ya yi. Muna sa ran za a ci nasara.
Ranka dai komai lafiya shi na da ciwo, ni a ciwon da biyu.
Shina da ciwuta iri-iri wadda kasan kai ma kana ciwo, kana malaria amma shi bai malaria, kana typhoid shi ma bai typhoid, kana dysentery shi bai da sauransu, amma shi na nashi ciwon wutoci. Akwai na sayu wanda ka zuwa cikin ƙasa, waɗanda yake irin ciwon wutoci na tsutsotsi masu cin sayi. Akwai na cin jiki wanda za su zo su riƙe shi, wato su shiga cikin lallakuwarsa suna ci. Sannan akwai masu cin kunnuwa kamar irin wanga, sai ka ga misali ya bushe, kuma ka ga wani jijjinan da ka gani misali, to irin wannan in da rashin lafiya ta kama shi sai ka iske duka yayi yalo, wanga na duk yana da ya faɗo nan, to za ka iske yayi irin wanga haka ɗoro ɗorowa, kuma sai ya zama na akwai waɗanda ka zakkuwa su kwankwanta bisa ga abin ne. Amma ka san shi shina da jimi, yana jimirin rashin ruwa, yana jimirin ciwo, yana iya riƙe ciwo su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi kafin ka ce wai ya mutu. Ni dai yanzu duk dabinon da mun ka shuka ban ga ko guda wanda ya mutu, amma zan ga yayi rashin lahiya, ka ga yayi ƙarami ko ya kuturce misali, ya kuturce, ya zama abin da ake cewa turanci stunted. Amma fa wai ya mutu a ce gashi mututut, to ni ban gani ba. Amma in an kai kurin da shi, kamar da radda za ka ɗauko shi ka je ka shuka shi, sa ba a son dashe da rana tsaka, sannan ba a son a yi dashe iska na bugawa sosai, ba a son a yi dashe kuma inda babu ruwa. To an yi son in an kai dashe a yi dashe sadda akwai damshi, kuma in shi na yiwa ma dashen mareci, sai ya kwana cikin luɓuɓi, sahiya ta waye ya tasa mai ni cikin luɓi, sannan rana ta buɗe shi. Irin wanga lokaci da muke ciki na damana, kaga jiya mun sha ruwa, yau ga rana bata buɗe sai ba, to shi na cikin ina in ka yi dashi, to kafin ka ce kwabo za ka ga cewa in wurin tana da sinadari na nitrogen, yana da phosphorus isasshe da potassium, za ka iska kullum sai ƙara girma yake, yana kumburin jiki, sannan kuma su waɗanda suna ƙara buɗewa, sannan yana ƙara zala, kuma zai yi saurin yawa ga 'ya'ya irin wannan. To kafin wannan ina son in yi maka gyara ga adireshi. Ni ba ne maka bayani ba ne a matsayin shugaban zakka da wakafi.
Ina da alaƙa da harkar dabino saboda shi na cikin wakafi na icce wanda muka ganin ana iya yi kuma ya kori talauci, kuma a samu lafiyar jiki, kuma a samu wadatar jama'a nan gaba. Kuma muna da niyyar mu mai da wannan ɓangare ɗaya daga cikin ɓangaren da zai rinƙa ba duniya dabino wanda za ta rinƙa amfani da shi. Amma aikin da ya ƙara shajja'a ni ga aikin dabino shine, na ɗaya, ni ne shugaban ƙungiyar haɓakawa da renon dabino ta ƙasa wadda ake ce ma NADAPAM a reshen jihar Sokoto. Shugabanta na ƙasa shine Profesa Dikko daga Zaria. To, shi dabino idan baya da lafiya, idan gara ce, akwai abin da ake ce ma termite kill, kuma akwai feshin da aka yi mai wanda shi zai sauka ga jikin shi ya kashe abin da abu. Akwai feshin da in an kai mishi zai shiga cikin ciki ne. Kamar yanzu kai ba ana baka magani ka sha ba, sannan ba ana sha ma magani ba in wata rashin lafiya, amma kuma ka tuna ana yi maka wata allura IV, sai a sa maka ruwan gora, sai ta bi jikinka duk inda aka son ta je ta yi aikin nan, ta je ta yi aikin. To shi ma dabino shi ka ba a samai drip, amma wannan feshin da za a yi mishi, whether systemic ne ko kuma ba shi din ba ne, to za a yi mishi daidai da wannan ciwo. Ciwon mallamin gonar da a wannan unguwa ko wannan gari shi za a nema. Shi ma ba haka ne suka ce a dabino ko bai laya to ku mai shi kaza, a'a, sai ya zo ya gani, zai gani shi in ta sayyuta to akwai maganin da ya dace na sayu. Idan ta jiki ta, akwai maganin da ya dace ta jiki. Idan ta rakwa ce ko kuma kunnuwa ne, akwai maganin da ya dace irin na wannan. Don duk wanda ka yi, in baka tsaya ka nemi masu aikin gona na wannan wurin ba su baka, kana iya kai mai feshi duk ka ƙone leaf ɗin nashi. Sannan kana iya kai mai feshi ya mutu, ko kai mai feshi ya zan sanadin abin gashi, ko kuma ka yi mai feshin da wannan poison ɗin in ka zuba mai haɗiya in yayi sai sun shiga ciki, wani in ya ci yana iya kamuwa da wata rashin lafiya. Saboda haka ciwon dabino gaskiya kala-kala ne, kuma ya danganta ga wuri da kuma yanayi. Don haka, amma dai daga cikin babban abin da ke mai barazana akwai gara da zago, suna cikin masu matsa mishi, da kuma irin ƙwarin nan masu kama da aphids waɗanda su ma suke hawa ga jiki ne su mai daddaba daddaba, ko a iske sun huhude shi haka misali, duk da yana da taurin huhu, ba wai kamar saura yake ba nan take a Hausa ba, amma dai za su mai lahani. Kuma yanzu ka gashi nan, ka gani ta ci shi, yawwa, aiki ne na ta yi wa, amma to shi sa'an mu muna feshi, sannan ga ruwan sama ya sauka. Yanzu in ruwan sama na sauka ya yi lahiya, in ruwan sama zai ɗaukewa, sannan wasu ƙwari ka taso, saboda a lokacin da shi ɗanyen haki na duk wani ƙwaro wanda ka son shi ci ɗanyen haki mai ruwa, to sai ya tasa mishi. To kai ko in kana da maganin ka na feshi insect repellers, sai ka buga mishi, sai ya kore su. Wanda ka san kana ka kori kuda ko ka kori sauro kai ma cikin gidanka.
In mun dibi wannan matakin yanzu na da ko ga rani wanda ya kai matsayin wannan, so nawa ya kamata a bashi ruwa?
Eh. To dabino wasu na cewa duk sahiya a bashi lita 5, wasu na cewa duk sahiya a bashi lita 5, kamar galan guda wanda aka cika har ga baki da sahi, kuma a bashi da rana. Amma mu da yake an karantar da mu abin da ake ce ma irrigation, noman rani. Akwai cikin irrigation abin da ake cewa crop watch. Sannan yanzu zan yi maka misali ko kai za ka gani. Yanzu fadama ta ƙofar kwari inda laka take, da misali tudu, misali a ce da inda rere yake. Yanzu in ka zuba galan guda na ruwa, ina zai saurin shanyewa zuwa ga ƙasa? A ci da ko fadama?
Fadama ita ke riƙe ruwa.
Fadama ka riƙe ruwa ko? To kaga bai yiwuwa ka shuka dabino fadama, ka shuka dabino misali a ci da bisa ga tudu, ka ce duk ruwa kala guda za ka ba su.
Kaga saurin tsocewa yake.
Yawwa. Sannan na biyu, yanzu in mun ka zagaya dabinon da aka haka wanda bai wuce shekara 1, da dabinon da a shekara 3, da dabinon da a shekara 4, kamar yanzu kai ɗan ɗanka ɗan shekara 2 Yana gyare abincin da ɗan ɗanka ɗan shekara 15 ka ci. Yawwa, ɗan ɗanka ɗan shekara 15 yanzu, ɗanka wanda ya kawo yana noma ɗan shekara 20 ko 22. Ɗan ɗanka mai shekara 15 yana gyara abinci ki gyara. To ka gani, ban ruwa ya danganta ga ƙasa da wuri, sannan da lokaci. Bari in baka misali. Yanzu lokacin ɗari, lokacin da iska ka tawa, kaga yanzu ga damana in ka shuka, in ka zuba ruwa wurin gaba sai su ɗan daɗe ba su kahe ba. Kuma har gobe in ka to ka sara sai ka ga ruwa. Amma yanzu inda ga ɗari na ana iska, kana sa su ko rigar ka taka yanzu da ta jike in ga ɗari na kafin a ce ko ta bushe. Amma yanzu kana iya kai mintota da ita bata bushe. To sannan kuma zahi, yanzu ana tsananin zahi. In rana ta buge ƙasa, kana ganin sanda muna yara ko wani suraci na hitowa ƙasa. In kana iya tuna, har mu ne mata waƙa, rana rana koma lunshi lunshi dawo. Ka tuna ga wani lokaci, tun daga lokacin akwai talauci kuma da yarantaka. In ka tuna sai mu kisa takalmi ma, ko kuma babu su, ko an babu sun ɓace. To kaga wannan lokaci da tun rana ta buge ƙasa, shi ake ce ma solar radiation. To duk wani ruwa da a cikin ƙasar nan, sai zahin nan sai ya taro da shi. To yana sai suna ya zuwa sama. To kaga gwargwadon yawan ko kai yanzu nan kai aiki cikin rana, yanzu ga muna cikin rana. In kai aiki cikin rana muna yi yanzu mun ka tai mun ka dawo ƙasa cikin rana, kana za ka ce a yi min ruwa. In ka yi mu mako guda ka ce to Allah kai ɗebo min ruwan ƙwarai, wallahi wanga ko bai isa. Sai kuma an sa wani ko kuma ka. To ka gani in ana wannan rana, ruwan da shi wannan dabino zai buƙata, tahi ruwan da zai buƙata lokacin da misali ba a rana.
To mai girma ciyaman, wasu kan yanke waɗannan hannuwan nashi. Shin a ya kamata a yi?
Kuskure ne, kuskure ne. Ba a yanka sai ya leɓace da kai ne, kuma ya nuna ya bushe sannan a yanke. Ka dai ba duk wanda ya yanke shi, to zai samu ɗayan biyu, ko ya jinkirtar da balaga ce, ko ya karantar da ɗiya ne, ko ya ƙara bayyanar da shi ga cututtuka na zamani, ko ƙawata shi kaso shi sun yake da an tugiya ne a ga siririn dabino ya tafi. Amma mai yi don biɗa abin da ya ci, ko mai yi don samun kuɗi, ko mai yi don riba, ya rabu da shi. Sai wanda ya ga ya bushe ko ya riga ya mutu, ya nuna duk alamun mutuwa sun tabbata, bushiya ta taso, sai a yanke shi.
To shi na da wani wa'adi na cewa zai tsaye da iya?
Awo, bayan wanda ya shuka shi ya mutu, kamar da shekara kila a dai ya shekara 100, kuma ba barin da ya shiga matsau shi na raye sai ya iya, in ba shekarun hutu ne ya zo ba. Amma iyan ne abba zai yi su kai irin waɗancan ba.
Saboda su ba?
To kai ko yanzu ko mata ka ba tana akwai lokacin ta ka bari haihuwa ba. Yawwa, to kaga idan misali yanzu yana baka, yanzu ga wanga da ni gwada ma na gona magatakarda, ya baka buhu biyu icce guda, ya kuma baka buhu icce. To in an ka shekara 100, iya da ka jikoki da atta duniya ba ta tashi ba, to za ka ga ya kila ya dawo ne musu buhu guda, sai ya dawo kuma ne musu rabin buhu, don shi ma ya tsufa. Summa yuraddu ila arzalil umur. Shikenan mutum dole sai tsuwa ya to. Ko kai da ni da kai an ka bari yanzu ka san sai an kai wajen sai a riƙa hannun mu tashi.
To. To yanzu in muka dawo a mutanen mu, kullum na kana ƙoƙarin na jawo hankalin al'umma a dasa dabino, a dasa dabino. Me yasa ake da shi wannan haka sosai?
To, wato na ɗaya dai albarka ce. Domin yanzu ko aljanna dai akwai shi. Sannan kuma ni ban san wani icce da Allah ya ambata da suna ne ba cikin Qur'ani kusan sau 22. Sannan na uku, ya dace da kowa. Na huɗu, in ka shuka dabino ko gidanka, yanzu gidanka komi matsuwa ta, kana iya shuka dabino biyu, uku, huɗu, biyar su ta sama, kuma ba su damu kowa. Yanzu gidan ga 'yan gona tata, in na shuka dabino 100 bai hana ni noma. Amma yanzu kaga dogon yaron ga, ka gani sai da mun ka sare wanga ya tsira. Wanga ɗaya da muka yin nasiri ne muke lele ne nan, kaga sai da an sare wanga shi ga shi ya ɓakko ɓakko. In mangoro ya girma sai shi ɓakko ɓakko mita 10 daidai. In abin nan dogon yaro ya ce uku uku uku. Misali in kashu yayi sai ya ɓakko. Amma shi dabino yana girma yana yin kaɗan.
Ya tai can sama zai sai ya maka inuwa, bai hana abin da kuma ka shuka don bai maka inuwa ta wuce wuri ba. Sannan kuma za a iya shekara 100 ana amfani da shi. Yanzu ga wata malam, in Allah ya baka iko ka shuka dabino, kawa uwayenka waƙafi. Yanzu sai dabino nan shekara 100, shi dai dabino kansa yana tasbihi ga Allah. Wa in min shay inda hu illa yusabbihu bihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kaga ɗaya, shin baka shuka mai ambaton Allah ba? Ba kana da komisho ba? Na biyu, wannan dabinon ɗiyan ɗiyanka da za su gade shi, ba wai ɗanka ba, ba jikanka ba, ko tattaɓa kunninka sai ya ci unhwani ne ya bashi, samu lada ba. Sannan talaucin ga da ake muna magana, yanzu mu kaddara kowane mutumin Sokoto yana dabino 10 gida ne. Dabinon ga 10, a kaddara bakwai sun yi maka ɗiya, saura maza na sun yi maka buhu 2. Buhu 2 ɗin gane dabino busasshe ka kai kasuwa, ko 30,000 30,000 an ka sai maka su arha, kana da buhu 30,000 sau biyu, sau bakwai. In kana da ko ma sau guda, 30,000 sau bakwai, kana da 200,000 da wani abu. Shin don Allah duk Sokoto in yaddan gidan kowa suna iya samun 220,000 ko 210,000 daga dabino? Shin akwai magana rashin abin da za a ci? Kuma kana da shi, ina da shi, Husaini na da shi, kowane na da shi cikin mu nan. Misali, ai sai batun kan wani ƙarƙashin kan wani nan wani abu zai so, kuma za ka samu abin da tura ka ce purchasing power. Kana da kuɗi yanzu wanda za a yi kaso kaza, kaso kaza, kaso kaza. Shi ko makwabcinka ko bai da shi, shi ko zai to so kaza ya sai sama, shi so kaza ya sai sama. Kuma in gona ka shuka, bai hana kai gero, bai hana kai wake, bai hana kai gyaɗa, bai hana kai dawa, bai hana kai duk abin da ka shuka, masara ko wani abu. Ashe ba abin yi na ba. To sannan kuma yana cikin addinin mu, ka yi buɗe baki ci dabino, a yi hida ka yi mai abin gada shi. So a tanna zuwa mai. Don haka ashe kaga in mun ka riƙe wannan dabino, ni na farko ina ganin shi, za mu ƙara samun tabarruki. Duk abin da Allah ya ce na da albarka ta da albarka, kuma zama nema cikin ku albarka ta. Na biyu, da uba da ɗa da jika da kama kunne duk zai musu unhwani. Na huɗu, na uku, zai kawo kuɗin shiga waɗanda har uba ya ƙare ba dai ta yana hannu rabbana ba, ya samu abin da zai tsayuwa a kai. Na biyar, zai taimaka ga economy na wuri zai canja. Kuma in Allah ya tsawaita rayuwarmu, kaga manufar da nika magana a kanta, to Sokoto za ta samu wani inkilabi na zama ɗaya daga cikin santocin dabino. Tsamiya yanzu muna da 3,200, yanzu gashi nan za mu yi 22,000 da bagi. A Kalala za mu shuka 22,000, sannan a Marnona za mu shuka 22,000, sannan yanzu nan bayan ka muna da wajen 25,000 da mun ka taya su waɗanda za a raba wa mutane. Kafin wannan lokaci mun an su 12,000 mun ka so mun ka raba, mun so 20,000 mun ka raba, kuma yanzu da kanmu za mu kama a producing shi. Sannan gwamnan jihar Sokoto Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya ban dama in je duk inda aka zuwa duniya in samu technology din tissue culture na dabino. Shirye yake shi ya ba da wannan kuɗin a kafa tissue culture center ta noman dabino a nan cikin Sokoto. Kuma ba don shi ɗaya ba, don ta unhwani Kebbi, Zamfara, Niger, Katsina, duk arewacin Najeriya da Najeriya da kuma 'yan uwanmu da ke cikin garin Niger. Yanzu haka Prime Minister Niger ya gayyace mu cewa a shirya mu a Agadas, saboda wanga tsari namu na dabino ya ce yana da ra'ayin a dawo a haɗa kai da mu Niger da su mu ga yadda za a ce da wannan ɓangare gaba na rayuwar Allah.